Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai, baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ka yi kuɗi. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai, baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ka yi kuɗi. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai.
Hai! Wow!
Gam. A, ‘yar uwa, she gudu ne da ke.
Wace ce ‘yar uwa?
To kuma me a cikin ido? Ai sai dai ruwa. Haba momi. Haba dan Allah dan annabi, me na ɓoye ɓoye mu fa ƴaƴan ki.
Kai da Allah.
Abin
Shashashan banza, shashashan wofi.
A'a. Ba ma son kurman baki. Ai alamomi sun nuna mu kuma ganau ne ba jiyau ba. An ci gashi har gadon baya ga after dress an sa.
Kai tsaya ka in gaya maka. Gashin nan fa ɗaukar sa ne a ciki, na ɗauke shi da abaya, tsoro ne yasa ni ban san ma na sa daidai ba.
Ma ga gwamman na.
Yanzu abu ɗaya ne. Ta zama uwarmu maganin kukanmu.
Allah ya tsare. Kai. A'a. Wai kun taɓa ganin mace da gashin baki?
A'a, haba momi, dan Allah da fa ni momi.
Shi ne ai. Ai dole wallahi.
Da Allah, da Allah ka
A'a wallahi. Wallahi kafan mu
Haba momi.
Me haka?
Haba momi, momi.
Da da kike jin wallahi.
Wannan namiji ne wallahi.
Ƙarya ne.
Bisa dumboli ke mistara na ha ho ya supara ki bisa dumboli se he mirara na za ho ya dufara farar balbela ho.
Hajiya Husna.
A'a. Malam Gishiri, hutawa ake ta yi ne?
Wallahi ina nan, kin ga wannan injin da nake kalla ita nan wani fim. Wallahi wanda ake waƙa lam kora fani sai ke na dilki mai rana ki fi sadin.
Malam Gishiri, yanzu dai duk ba wannan ba. Famfona ne ya ɗauke na toilet, gyaran da aka yi biye ba. So ina son in yi wanka. Shine na ce bari in zo in same ka. Bokitin nan na tsakar gida, da Allah ka ɗaure min shi da kyau. Ka ciko min shi ka kawo min shi.
Ah, to ai na ga da ba a wannan mai gyaran ya gyara ba?
Ai kai ka kawo shi. Laifinka ne.
Wallahi ni ma ni ko akan hanya na ganki ne muka haɗu da shi da ƴar sufana a hannunsa. Ya kai ce min kawai fulaba ne kowa.
Yanzu kai baka tabbatar da gyaran shi ba, ka ɗauko shi ka kawo mana shi? Gashi bai gyaran da ya kamata ba.
To haka ya ce min da tu ya min wata magana ta turanci ce ko fulaba ko me ko fuloba ko me ne ya zo min da turancin ya na jawo na ce to Allah to famfon mu ne ya toshe na ban ɗaki.
Malam Gishiri, jiya ina son in tambaye ka, na ga gaban riga ka duk da miya a jiki, me ya faru?
Au, ai wanke na wanke wani yaro ne wallahi ya taho da markaɗe, an yi irin markaɗen jan tattasan nan. Wallahi eh ka ce makaho yana zuwa garab sai ji ne kawai ya abun nan. Tamkar jirgin ƙasa ya zo irin diki tsumuni gam kike ji diki kirjina banda Allah fa yayi dan gaya ma kirjina banda Allah ya kiyaye kirjina na zaki ne. Eh na kwanakin baya tun kan zo garin nan nake ji ba mahaifinmu ya taɓa kai zaki kitsan ya jika ya ban na sha to yi sa mutu ya banka ji kirjina za ki ga wannan.
Jikon ne yake aiki kenan. A taimaka min da ruwan nan a bucket. Ina nan ina jira zan watsa ruwa.
To ai shi ne dama zan ɗaure ɗin ai, saboda wancan na ga karen nan ma ya sa baki ya lasa. Na sa shi na zuba uku na wanke. Shikenan, amma dan Allah ya Husna. Na gaji an shigo da nama manya-manyan yanka. Ya kamata a ce ka miki zuban yanka 10 gunduma gunduma. Wallahi kwanakin ba da kika sa mun ya kace wanda ne wa asiri. Ta makale mun ya garin abun na haci haƙori na yadda na tumɓuke guda ɗaya. Saboda wani nama ne ƙarƙashin haƙori na. Yadda gal kawai na ciro haƙorin turmi guda ɗaya, ai ba zan nuna miki ba. Bari in je wannan.
Baka da matsala da ni in dai wannan ne. Ni na san irin tanadin da na maka. Je ka kawo min ruwa.
Banda wannan ma'aikan, in kina da wani ma dan Allah ki bani in je wallahi na yo miki shi.
Ni asararriya ce ta yaye ni? Tabɗijan. Kai dai je ka ɗauko min abin da na ce ka kawo min. Na haƙura da aikenka a yi.
Wancan ma kawai dai wallahi dan dai ban nutsu na san wannan ina saurari ina.
Ka dai nutsu da kyau ka ji wannan ko?
Eh, na ji a wanke bokiti ko uku tun da na ga kare ya lashe ruwan wannan.
A zubar a wanke bokitin a ci ko a kawo.
Ta. La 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 sai a'a, wai kai me yasa ko shi kake cikin kasala? Kullum ka zo ka zabga tagumi ka kwanta. Wai me yake damun ka ne?
Wallahi ni sa ido ne ban su.
Wani irin bakin sa kawai daga tambayar ka shine na sa ido?
To mi ruwanka?
A da ruwa na mana, tunda gidan yan uwana ne.
Wallahi ban haɗi. To
in ba muka ɗauko zaka zo da ka ce wuce mu muna gidan wannan misali. Dan Allah ne.
Kai wallahi ban haɗi.
Kana ƙauna Allah ka gaya, dan manzan Allah ka gaya.
Sallallahu alaihi wasallama, wallahi yanzu naka gaya maka kaga abin gana. Wallahi duk malaria gadda ake cikin duniya ga ka sha shi ba kai. Wallahi magani na sadidan ka sha shi wallahi kwari zaka samu ga.
To ai banda abinka in Sokoto mai gadi, ai wannan lalura take da wallahi kasala ce take damuna.
Wallahi ban yi.
A'a wani ce da a kai dan Allah ka bani ka dan eban mu.
Na ce ban yi.
Kana ƙaunar dangin ku?
A'a.
To dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka ɗeban mun maganin nan.
Allahu alaihi wasallam. Wallahi yanzu ne naka baka kaji. Abin gana da ka gani wallahi tai kai larura ka in ka da zan san ma kaji.
Bari to ɗebo ruwa. La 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 la.
Aw wallahi yanzu ba Allah ganin karama abin da ya kai min cikin duniyar ga. Wallahi abin da shin mun allaji hana na albashi na wancan karan wallahi shi na karama. Wallahi can naka zuwa in ɗebo kare in zuba mai.
Assalamu alaikum. Kai, na wuce kuma sosai tsoba. Ai ruwan nan nauyi ne da shi.
Amin wa alaika salam. Kai sai yanzu ka ga dama kamun ruwa? Tun ɗazu na aike ka ka ɗebo ruwa ka kawo min. Ka je ka samu mai gadi, kun zauna sai hira kuke yi, hirar da ba ta da amfani. Kuma bayan na gaya maka cewa fita nake son in yi.
A'a wa wannan mai gadin ba ai mugun surutu ne da shi. Zai ban zai tayo mutane hayaniya. Wani lokacin fa na je gaban sa wallahi dai in sa auduga in rage in toshe kunne na saboda mugun dan hayaniya ne.
To, kana ji? To, bari in shiga in watsa ruwa in fito.
Allah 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 ya sa yadda na zo garin nan in samu gida kamar wannan kandame ne ta karɓa ai billahi lazi. A yadda ya kira wayan nan wallahi ba zan ɗaga ba. Ina ɗagawa wallahi zai ce na dawo gida.
Ɗan Sokoto, wai lafiya ne tun ɗazu nake kiran madam ba ta ɗaga waya?
Wallahi Alhaji masifa ta taka ƙoƙarin faruwa cikin gidan nan.
Masifa?
Awo.
Me ya faru?
Wallahi hajjiya na gane ta aiki gishiri ɗiba ruwa, wallahi na ga ya tsaya yana zuba mata abu cikin ruwanta wallahi.
Matar ta yake barbaɗa abu a cikin ruwa?
Awo.
A wallahi ba da
Gishiri, ai yau ina ga ko ni ko
Haka ya ce wallahi wani abu ko kai ya faru.
Ni zaka kashe wa mata?
Me ya faru?
Shi ya ce min ya ganka kana zuba mata abu a ciki.
Kai? Wallahi ƙarya ne wallahi. Kowa ya gaya ma ƙarya yi.
Wallahi ka zuba, Wallahi ka zuba, wallahi na gane shi da idanuna wurin ga, wallahi shi na zuba mata abu cikin ruwa.
Ƙarya kake wallahi.
Salamu alaikum. Haji Salman.
Yabi.
Ina ta kiran wayanka kuma na jita. Nace to wannan koya ne?
Na bar waya a mota, ina ta kiran wallahi madam ba ta ɗaga ba, to sai na shigo gidan da
A'a. Baby. Oga Kabiru.
Eh?
Baka da yamma.
Gishiri gishiri.
Ina gajiya?
Gishiri in ba kai ba miya.
Bare kuwa.
Ai ni Haji Salman, inda za ka yadda kalamin ce mu. Wannan dan uwan naka gishiri da ka bani shi na tafi da shi gida na nema ko sati 2 ne mana ne da iyali.
Yanzu Kebi ka rasa wanda zaka ɗauka a gidanka sai wannan?
To ba dan uwanka ba ne? Dan uwanka ya dan.
To shikenan ba ku.
To ko baka son zuwa gidan nawa? Ina ne.
Wa? Sai ma. Tana can wajen famfani.
Gishiri gishiri.
Yayana ba ne.
Gishiri gishiri.
Nan ka san mahon gurba ai ka san ta
Nauyi.
Lafiya ce ko?
Wallahi lafiya komai.
Yanda kake kula da gidan nan gaskiya kana ƙoƙari sosai.
Wallahi Alhaji ai kai ka gama ƙoƙari tun da ka ɗauki shiri cikin duniyar ga.
Allah sarki. Insha Allah ni ma ina buƙatar mai gadi zan sa ka.
Godiya.
Insha Allah.
Alhaji ka gaba ni cikin duniyar ga. Wallahi ɗiban gishiri. Wallahi Alhaji ka sha gishiri.
Yau. Yau. Ba da
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je na ji ana sallama.
Na kowa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar mace take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Ƙwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ci kota Ciciko ta, ciciko ta matafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
Hadi Ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinka.
Ai shine zan gaya mata, nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki, kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake? A bani in ƙara.
Ka ji Ja'ira? Dakta kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shafi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Wayyo Allah na. Yawa dama ku nake jira ku.
Menene menene?
Kai ya zuba mu a cikin ruwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu billahi allazi la ilaha illa hu. A'a, zumuncin mu take so ta raba.
Ba komai. Kin gane yanzu ai na zo miki da albishir na musamman. Kin gan shi nan gishiri yau zai bar gidan nan.
Alhamdulillah, na gode.
Kin gane aboki na Kabir ai KBB. To zai koma gidansa zai aiki da shi. Ai ba za ta
To ka gani? Haba kawai.
In ana son in huce je ya wanka da ruwan da ya kawo mun wani.
A'a, ya za a ta ce in wanka da shi ruwa abun nan bacin kuma na yi wankan. Wallahi sai da na yi wanka. Kawai shi kenan kuma ta shaida ki zo ki ce sake yin wanka da wani ruwa.
Zan fa mai da kai kauye. To abinda yanzu ma abinda zaki mun kawai je ki ɗauko jakarsa.
Yawwa.
Shikenan ba sai a abin nan ba.
Ta ɗauka.
Dan Allah dan Annabi shi. Kar ka je a samu matsala.
Wa. To misali akwai Qur'ani a wayarka haka in dafa?
Ai ba sai an dafa Qur'ani.
A wayarka da akwai ka
Kawai yarjejeniya ɗaya nake so mi da kai. In dai ka je ka saba alƙawari wannan gashin bakin naka sai na kai ka gurin wanzami.
Zan yi mana. Ni dan na fi son ma in tafi gidan Kabiru saboda ga nan mutum mai mutunci.
Ok, wato zaka saba alƙawarin
ba wai saba ne. Wallahi tallahi gaskiya tsakani da Allah ba zai amma.
Ai na gaya maka kana da digiri BSc PGD. Yawwa.
HIV. Ko ba da HIV?
Kai ne kake da ita.
Me HIV? Ba a turanci take.
Ka yadda kana da ita?
A'a, in dai karatu ne ina da shi ma.
Yanzu sai kai ka asibiti.
Me?
Allura ce in na kai ka na ajiye ka a wani guri za a yi ta ma sai na je na dawo.
Ita allurar HIV ce ko?
Eh.
A ni ba lafiya ta kalau wallahi.
To shikenan. Yanzu dai mu ci amma fa dan Allah. Dan Allah.
Ni wallahi wa baka yadda da ni ba. Ni dai tunanin da nake kawai ni zumunci na.
Mu je in raka ku.
To shikenan.
Gaskiya gwara mu je da ita ta raka mu.
Kar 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 kar.
Haka yake ce mai tallan magani ko?
Ai dole ka yi.
Gishiri gishiri. A'a, to lallai ko yau an ga masoya. Ai kuma gida ran gida ki tsaya da ki aka riƙe gishiri ki. Lafiya lau ya gida.
Ki da ke za a yi rakiyan Gishiri din.
Ah, wallahi Gishiri mutumin kirki.
Allah sarki.
Wallahi ya kaba kawatawa.
Wallahi tana nan da yake ma bar san ma zan zo nan ba, abu ne dai mutumin nakin sai a To amma Hussein ya na ga kaman baki alhinin rabuwa da Gishiri sarkin bandari.
Allah sarki. To muna alheri, ya za mu yi? Batun da dai harka ce ta karuwa, na san kai za ka ɗauke shi.
Eh.
Wallahi.
To ba damuwa. Ai dan Gishiri yau sai kar ka sara.
A'a, sai kar ka sara.
Eh, amma ba kar ka sara.
A'a, ba ina.
Kun ga an fara tun daga nan ko? To mutumin kuma gashi na zo za mu yi magana, gashi kuma wani abun ya Eh.
Ba komai. Mu je.
Mu je kawai mu rabu da
To ba damuwa. To mu je. Gishiri, gishiri.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Gishiri, gishiri.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Wallahi hajiya, wallahi ba Allah gada bai bar gidan gaba. Wallahi wata rana shi na ɗebe miki rayuwa.
Kai dai bari dan san wato mun yadda ƙwallon mangwaro ba mun huta ba. Kai sai mu. Bari mu shige ciki.
Salamu alaikum. Shigo mana, shigo a Baby. Sai kina ci ana ta bacci ko? Yawwa. Bismillah, sauke jakar.
Sana'a yake ba, duk abin da ya zo ya raba, matsala ta zo ta wacce ba a san ƙarshen ta ba.
Wallahi. Babe, ya na ganka da baƙo?
Au. Kina nufin baki gane shi ba? Gishiri ne fa. Wanda na sha nuna miki hotonsa a wayana da kuma bidiyonsa na ban dariya. Dan uwan Salman abokina.
Okay, wannan mai abin dariyan nan.
Kwarai kuwa shi ne.
Ki san da zuwa.
Lafiya kalau.
Ta sani. Yawa. Ka zo lafiya?
Lafiya kalau.
Na ɗauko shi ne. Na kawo shi nan zai zauna tare da mu. Da yana gidan Salman. Ni ma yanzu sai na yi wa Salman wayo. Na ce ma ya ba mu Gishiri mu zauna tare da shi, ma mu sha jabi a ɗebe mana kewa.
Gaskiya dabarar nan yayi. Gara da ka kawo mana shi nan gaskiya.
Shi ne.
Kaga zai taya mu aikace aikace.
Gishiri. Ga matata sunanta Jamila. Mutuniyar kirki ce. Ina so ka zauna tare da mu tsakani da Allah. Duk kuma wasu aikace aikacen gida da ya kamata kai ka dinga yi. A riƙe amana.
Shikenan. Ba komai wallahi, kakka ji komai. Wallahi.
Na san ka da son jan girki. Ita kuma ta iya girki.
Dai za a dinga min zubi haka cikan kula ɗan zuban nama mai yawa. Kamar yadda Salman yake yi. Cikan kula ake yi a samu nama gundum gundum a zuba mai da tarwaɗa.
Ina abin da ke so da kai nan gidan. Ka saki jikinka tamkar gidan Salman.
A saki ne.
Duk shige ta cikin gidan nan na bari hannunka. Da ki jaka mu. Ai abinci aka ci da ƙoshi mutum ne. A nan da abinci. Eh. Shi
Ai ina baka labari. Wannan.
Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ɗan ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni gishiri, gishiri, gishiri.
Yautai, ashe yaudara ta kai ka sa 'yan sanda suka kama ni aka kai ni gidan bursin?
Kaga, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka Gishiri. Zauna mu yi magana. Zauna mu yi magana, kwantar da hankalinka. Ga gurin zamana. To wai kana ji Gishiri, tambayar da zan ma, ya aka yi ka fito daga gidan maza?
A'a, wa, yau ta dama ai haka zaka faɗa mana, tunda ka cuce ni ka sa an kama ni an kai ni gidan maza. Kana da wata magana ce?
Ba mugunta na shirya maka ba. Rashin sa'a ka taka, da 'yan sanda ba su kama ka ba, da yanzu ka zama buloniya, ka zama mai kuɗi. To dan dai kawai ka taki rashin sa'a.
Yau ta fa gaskiya ka faɗa. Wai mai isa tunda na shigo birni nake ta samun matsala. Gashi ina so in yi kuɗi cikin gaggawa. Ka gane? Ko kuma ta halin ƙaƙa wallahi nake so ne arzikin nan.
To kana ji Gishiri, kaga akwai wata harka wadda bata kai waccan wahala ba, kuma za a samu maƙudan kuɗaɗe sosai.
Allah ko?
Allah, ita nake so yanzu. Haka in ta waɗa zan ma magana.
Yaute, wai dan Allah daga saka kake?
Gishiri, ka bari sai jibi, idan harkar ta gama waɗawa ni da kaina za ka ji na kolo ka, ka gane?
Yaute, ka san me nake tsoro? Dan Allah, dan Annabi, kada ka tsallake ni ka zo kai man dan waken zagaye.
Ai ba zan ma haka ba. Tunda wancan kaga da muka yi ka sha wahala, ko ba haka bane ba? Dole wannan zan ma yanda zan buɗa maka ka samu kuɗi ka shigo gari, ka gane? Ka samu ƙarafa.
Yawwa to.
Eh, kai ma a dama da kai a gwagwata ta da kai ka, ko ba haka bane ba? Yawwa Gishiri, ka kwantar da hankalinka kawai.
Allah ya sa arziki.
Yawwa Alhaji Sale, na ce dan Allah ka samun kuɗin nan cikin account ina yanzu nan. Subhanallah. Baka da kuɗi a cikin account sai cash? Ha. To ba matsala, yanzu abin da za a yi zan turo Gishiri sai ya zo ya karɓa mu. Yayan Salmanu ne, abokin mijina. Baka da matsala da shi, kuma kaga yanzu ma a gidan nan yake zaune. Yawwa. Gishiri.
Na?
Aiken ka zan yi.
Eh. Ina jin ki.
Za ka je ka karɓo min kuɗin hayan gidana. Naira 140,000.
Au. Eh, amma ai ban san gidan ba.
Eh, zan kwatanta maka. Idan ma baka gane ba zan baka numban shi, idan ka je sai ka kira shi.
To ba matsala.
Saboda haka yanzu bara in je in ɗauko maka atamfa mai tsada ne wanda muka fitar na ankon da zamu yi.
Ai zan riƙe. Wallahi bari ma ki ji na gaya miki. Allah lokacin ina gidan Salmanu kuɗi da ya kin san me kuɗi ne, yayi kuɗi. Kuma ni abin da yake ban mamaki ku, wai ku da matan ku da mazan ku abu ne kowa arziki. Wallahi shi nake so na yi. Ya ɗoro min akwatin gane mazgo ta kuɗi dan gaya miki. Ya zo da ƙyar na kawo ta ya zube a gabana na dinka kirgawa. Na dinka kirgawa. Wallahi.
Za ka yi insha Allah.
Haba. Hajiya Sadiya kenan. Ai billahi lazi la ilaha illa huwa bari ki gaya. Ai yadda na baro ƙauyen na taho nan in Allah yadda sai ne kuɗin nan. Wai ko abu ne ga mutum ya riƙe kuɗi ya haka.
To shi kenan.
A'a, Malama Ummi.
Gishiri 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 na Khadija, uwar kishi. Ranan nan dai ka sha ruwan wanka.
Ni ba wallahi wai ke ina kika shiga ne? Wallahi baki da mantuwa.
Ai kai zan tambaya. Rabona fa da in ganka kusan wata 3.
Eh gaskiya tsakani da Allah wallahi na yi bulaguro. Ko ba haka ba?
Ni ina ka shige ne? Ko Khadija ce ta hana ka zuwa gurina?
Haba haba Ummi, Khadijan banza, bari ki ji na gaya miki, wallahi a kanki wallahi zan iya ba da raina. Wace ce Khadija?
To yanzu dai ba haka ba. Yaya soyayyar tamu? Za mu daura daga inda muka tsaya ne ko kuma dai kana tsoron Khadija taka?
Haba haba Ummi, me aka ai yanzu ma muka fara soyayya.
Kai Gishiri, da gaske kake? A kaina za ka iya sallama soyayyar taka?
Wallahi wallahi Ummi, bari ki ji na gaya miki. Allah saboda san da nake miki duk abin da na mallaka a rayuwata wallahi zan iya baki shi. Saboda san ki yana cikin zuciyata fa wallahi.
To shikenan, zan gani. Inda gaske kake. Me a cikin wannan jakar taka?
Eh? Wannan ai kaya ne aike na aka yi da su, atamfofi ne.
Wace irin atamfa ce mu ganta?
Kin ji sunanta. Kin ji sunanta ko shara ko shara ko shattawa. Ga ta da duwa ki gani. Nake jin ko shatta shara.
Kai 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 kai, ai ko Sheraton ce. Dama irin ta nake so na saya saboda tsadarta ta yawa shi yasa ban saya ba. Ita daman nake nema.
Eh?
Ita daman nake nema.
Allah ko?
Wallahi.
Eh. To abin da nake so da ke Ummi, kawai ki sha kuruminki. In Allah ya yarda gobe zan siyo guda biyu. Ke ɗaya, ummin ki ɗaya. Ko?
Ha ba Gishiri. In dai da gaske kake zaka saya min din sai ka bani wannan yanzu sai ka koma ka je ka siyo musu gobe. Ni na karɓi wannan.
To banda abinki Ummi, ai wannan sako ne aka bani shi bisa amana ko?
To ai ba cin amana bane. Yanzu fa ka gama cewa kana so na. In dai ba yaudara ta za ka yi ba sai ka ban min wannan din. Yau da gobe duk ɗaya ne sai ka je ka siyo musu wani. Ni dai wannan din na ɗauka.
Haba Ummi, Wallahi kin fi ƙarfin komai a wajena. To shikenan dai kawai. Yanzu abin da yake da akwai, kin gane? Ki tafi da su, in ya so gobe na je na siyo musu. Ba shikenan ba?
Allah sarki masoyi, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
An jima fa ka zo da daddare.
A zan so.
Ina jiran ka.
A haba. Zan zo.
Bye bye.
Bye. Bye.
Gishiri, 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 baka dai, baka dai, gishiri, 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 zai je birni. Yaki jin maganar iyayensa, yanzu me gari ya waya, gashi yau kuma ya shigo birni.
An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, ya tashi a je gida.
Shikenan tun da haka kuka bana son tashin hankali.
Uban waye zai ɗauka mata waya? Dama ai ba waya ce a hannunki ba.
Ni dai ba ni na ɗaukar miki waya ba, ba ruwa na.
Kowa ya gani ya san na fi ƙarfin waya. Idan na shiga na fito, ke sai ki ɗauka ki shiga.
Ke daɗi na da ke shiga abin da bai shafe ki ba.
Yarinya a ce ta bi ta addabi kowa a gida.
Idan aka biyo ka da bita da kulli a yayin da Allah yake tare da kai, to tabbas da abin da aka nufo ka da shi yana zama tarihi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafarka domin Allah yana tare da kai a yayin da kake ƙoƙarin cimma gacin abin da kake buƙata.
Ke fito mana da gado mu kasa mu ci. Ki fito mana da gado. Kin kama kin kankame shi, kin riƙe shi naki ne? Ki fito da shi mu raba da ni da ke gundura gundura, kashi kashi, mu kasa shi kashi biyu, ki kwashi ɗayan kwashi ɗaya. Mun shiru da bakin mu ba wanda zai sani.
Gadon marayu, kin manta cin haƙƙin marayu bala'i ne?
To na rantse miki da Allah kowa sai ya sani, in ba duk unguwan nan sai sun sani ba Allah ya tsina.
Lokacin ramuwa yayi, ramuwar gayya ba?
Kamar yaya?
Kaga wa'annan jairin yaran marasa kunya duk sai sun komo ƙasa na wallahi.
Rikicin gida.
Da nake taɓa naki albazazzaranci nake yi miki da shi? Ko yanzu kika ajiye sai na ɗauka na shafa. Ni ba kya taɓa nawa?
To kaman a haife ki ai na san Allah da Annabi.
Ni za ka fuskanci a gidan nan amma da ni ba kowa ba.
Ka dai san halina.
Ai ko gobara ce ke wallahi ba za ki cinye ni ba dai.
Rikicin gida.
Da gaske?
Kamar ya ka hana a fita.
So kike ina mai ke gurguwa?
Kada Allah ya sa ka zubar. Kai ka ce da gaske zuciya baki kiran.
Rikicin gida. Samar da labari baban gida Bacirawa.
Uwa da kake samu.
A ba fa wata uwa da nake samu.
Miliyan 15. Miliyan 15. Yanzu a ce da hankalinka.
Ba gaisuwa ta kawo da ba ne kina ciki turo yaro ki hana shi fitowa.
Tsara labari Saddam Jajira.
Ai an gama na ma tattara na ban mata. Ba wai haka ba ne.
Ubanta bai zabige mu ba. Ubansa, uban nashi ma ubansa.
Wato yanzu bayan na to muka haɗu da ɗan dolo. Magariba baya yi, isha ma baya yi.
Wani kala salo na canza akan magadan.
Haba, haba Harira, wallahi tallahi da na biyo ki da gudu, na rantse da Allah, gida kike mun ke ce ba ke bace, wallahi ban sani ba.
Mashirin shirin M Boy Official.
Ni ne mahaifinki, ni ne babanki yanzu, ni ne wanki, ni ne komai naki.
Duk 'yan iska ne daga 'yan tasha sai 'yan kwalta.
Mata ka raba takalmin kaza.
Ni dama ba wani abu ba ne.
Nace liman me ya sha ne?
Rikicin gida.
Faruwar fitina ce yasa muke kirkirar ka bata domin halal ne ka neme ta.
Ha me ke dafan ka haka?
To ai duk laifin ki ne, na ce miki zan tashi gobara a gidan nan kinki.
Ka ci kai. Sai ka ce kake.
Zuwa dan wani lokaci.
In bayan an yi saki wannan shari'a bata hana ba.
Wanda ya ba da umarni Usman Nade, the experienced director. Rikicin gida.
Wallahi sai na fasa masa kai.
Bari ki ji na gaya miki, ni fa wajen bazawara ta nazo.
Ni ba na ɗaukan bura uba kin sani ko?
Kin manta zaman doya da manja da muka yi da ke.
Kwashe ki da tafi ba Allah ya.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Rikicin Gida TV.
Nadiya!
Duniya ta min daɗi, komai ya min zamzam. Ba ni labari. Saura kiris na angwance da mijina ɗaya.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ba za ka aure ni ba.
Ya zama dole in yi mutu.
Ƙarya kike yi ke ma.
Ka sani kamar ya. Don wannan magana kika zo min da ita.
Ba zan iya gyara abin da ya zama min dole ba.
Zan zo a tare da ke.
Aminin bayan layinmu ko aminin? Aminin ƙawarki kuma aminin ƙawata Nadiya. Al'amin Shamsu kenan. Har sai na ji matsayina a wurinka.
Sai da na gaya miki gaskiyar alaƙar da za mu yi.
Shi ya furta baya son ki yanzu.
Ashe ba ni da sa'a?
La'anci haɗuwar da kuka yi da ita. Allah kai ka tada mun hankali da kalmomin ka masu rikitarwa dan Allah. Isa an kire.
Besa! Besa!
Ke ne abin da kawo na zo ne ga yarinya nan da kace kana son zaka aure ta.
Saboda ta gabo?
Mutuwa dai ɗaya ce.
Wanda ya mutu ba zai dawo ba. Ƙarya ne.
Mutuwa tana kan kowa.
Shi ne rayuwa ta ne.
Duk abin da zai riske ni, ina nan ina jiransa, ko da ku ajali na ne.
A'a Nana.
Me faru da shi?
Ki a hankali, ba na son garin gyaran.
Na yadda duk abin da zai faru ya faru, ba zan taɓa yin.
Na gaji da fuskantar barazana daga gare.
Ba za ka aure ni ba. Babu abin da ban gani ba. Me ya saura a cikin rayuwata? Me ban gan shi?
Wallahi in baki fita ba zan babbata miki kamar.
Ba ra'ayi nake so kai ba.
Yanzu ashe daman akwai ranar da zaki juya min baya?
Ban gane ba.
Kake yadda ki bata ta tafi.
Mai da lokacin sana duba, yau gashi nawa yayi mini sauri, cikin jiki ina shan azaba, wa zai fitar da ni daga shuri?
Kuma sannan za ta dawo gare ni mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahi, wallahi ba ta da miji face ni.
Na tsane ta kamar yadda na tsani ranar mutuwata.
Ba gaskiya ba ne wannan.
Dole ko sai kin buɗe min fuskar.
Ko da ni matan aure ce?
Ko da ko ke gora ce.
Ƙarya take.
Saboda a da ne.
A yanzu fa.
Na ji an ce abokinka har yanzu yana raye bai mutu ba.
To ba zan buɗe ba. Ki buɗe mu ko kuma na buɗe da ƙarfin tsiya shi ne kawai.
Ki manta da ni domin samun farin ciki a gare ki.
Waye?
To Allah ya sa bani da alaƙa da.
Kina da alaƙa da shi sai sa kike gani a haka.
Ba wanda yake sai ya sauya wannan alƙawarin.
So fa ba hauka ba ne. To dan me yasa zaka mun haka?
Ni zaka aura ba wata ba.
Ina da kuɗi.
Lalle ka tabbatar min kana son kuɗi.
Wasu buƙatu da ke da suna rayuwa, I'm ready to give you. Amma maganar aure ko da wasa kada ki sake mun magana. Kin ji dai na gaya miki.
Na rantse da Allah. Ko zan yi yawo tsirara sai na aure.
Ki tuna gafara can ki rufe mun baki. Uwar bariki ce kawai muka haɗu da ke amma kike mun irin wannan magana.
A'a Bilal, kada ka yi haka.
Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan ba.
Ni za ki mara Samira?
Duk abubuwan da za ka yi, kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna.
Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka, ka yi arziki.
Ka karɓi wannan bindigar, ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar.
Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku a nan. In ɗauki ɗaya daga cikinku in yi garkuwa da shi.
Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin.
Taimake ni.
Ni a bar min mahaifiyata.
Jinin mahaifiyarka ake so ba na wasu ba.
Ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kwana ina kike ke nake bi. Kwana.
Abin da nake so, ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari ku mata fyaɗe ku mata kaca kaca.
Eh?
Sai faman kwalliya kike sai ka ce tsohuwar kilaki.
Iya? Yatta kike cewa tsohuwar kilaki?
Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba, ba ta da iskokai.
In kin mun adalci fa ni ango ne.
Kunya baka ji.
Ba wani magana kunya.
Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba.
Baba?
Na'am.
Ka ji zancen banza, ni za ka rena hankali?
Haba bako, kayan marmari ne fa.
Samira ki haƙuri, bana cin irin wannan.
Haka duk nisan jifa kasa zai yau dawowa. Inda ya zama
Ta gaba da shi.
Ina son na auri mace mai irin halaye kamar naki.
Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka kana ɗan birni?
Dama daga birni nake.
Baba ga zumar na.
Yalla gafara na yaya banza ya yawo.
Wallahi bana son ki, bana ƙaunar ki, kuma har abada ba zan taɓa son ki.
Kai laifinka babba ne tunda har kan yunƙurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata hakan ne? Ina da hujja.
Baba!
Shi kenan sai mai mahita.
Baba!
Ina ne nan?
Baba baka gane ni bane, ni ne ɗanka Walidi, ga mama na wancan baban ne na mai daji.
A'a, kai ba ɗana ba ne. Ni ba ni da wani iyali a nan. Ita ba matata ba ce.